أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan rana kuma a daidai wannan lokaci wanda ya sada mu da ku, kuma za mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri Haske daga Allah, wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyinsa. Muna magana ne dangane da hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wa ali, wadda ya yi daga birnin Makka zuwa birnin Yathrib, wanda ya kasance lokacin da ya kamo hanya bayan ya fita daga wato cikin kogon Hira wanda ya kwana 3 a cikinsa, ya isa kusa da ainihin birnin Yathrib a wani ƙauye da ake kira Quba, inda ya zauna a nan gurin ya kuma yi wasu adadin kwanaki a nan ɗin. Duk lokacin da aka zo mai da buƙatar ya ƙarasa cikin birnin Yathrib, sai ya ce a'a, ina jiran ɗan uwana Ali alaihi salam, sai in ya iso sannan za mu shiga tare. To kuma hakan ya faru har Imam Ali alaihi salam ya iso tare da mata tare da shi. Daga cikinsa akwai Fatima mahaifiyarsa, akwai kuma Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da kuma sauran mata danginsu na Hashim, wato Banu Hashim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan gurin bayan isowar su Ali alaihi salam sun ƙara kama kwana 2, sannan suka ɗau hanya zuwa ƙarasawa cikin birnin Yathrib, wanda kusa ne sosai, ba tazara mai yawa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗau azama suka kama hanya zuwa birnin Yathrib, ya zama cewa mutane wato Ansar da kuma waɗanda suka riga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yin hijira kamar yadda umarce su daga cikin muhajirun, suna da labarin isowarsa. Don haka sai ya zama kusan ana iya cewa gabaki ɗayan garin ne ya fito tarban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Aka fito kwai da kwarkwata, maza da mata, manya da yara da tsofaffi, gabaki ɗaya kowa ya fito yana yin tarba, tarba ta musamman da jinjina ta musamman gare shi, cewa ga manzon Allah Muhammad bin Abdullah ya yo hijira ya dawo birnin Yathrib. Da haka sai ya zama a wannan guri ɗin an yi kyakkyawa kuma an yi wato wata irin tarba wadda tarihi ba zai manta ta ba. Tarba ce ta musamman aka zo aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wajen gari, ta yadda ya zama har Har ana yin ƙasida wadda take shahararriyar ƙasidan nan wadda al'ummar musulmi suka sani, wato tala albadaru alaina min thaniyatil wada. Aka yi wannan tarba mai girma wadda kowa da kowa ya fito, in banda wasu 'yan tsiraru, shi ya sanya ma ba su cancanci a ambace su ba, daga cikin wato Yahudawa waɗanda ke zaune a Madina da kuma waɗanda ba su amshi musulunci ba, waɗanda suka yi saura a kafirci ko kuma a mushrikanci. Aka yi wannan tarba, jama'a gungu-gungu aka zo aka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kan taguwarsa. Sannan aka ɗunguma gaba ɗaya aka fara shiga cikin wato birnin Yathrib, wadda albarkacin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta canza suna, ko aka canza mata suna ta zama Madinatul Rasul ko Madinatul Munawwara. Wannan kenan irin tarbar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zuwansa birnin Madina, ta yadda maimakon yadda ake kallo ko kuma yadda aka saba a al'adance, idan mutum ya yi hijira ya zama wato mai ɗan hijira, kamar yadda ake ambata ɗan hijira, za mu ga cewa yakan je ne ya raɓe a inda aka bashi, sai abin da aka taimaka masa da shi da sauran abin da ya kama da wannan. Amma al'amarin manzon Allah sai ya fita daban, ya isa a matsayin shugaba, ya sauka a matsayin shugaba, an masa tarba a matsayin shugaba, wanda tarihi bai san wannan ba kafin lokacinsa, kuma a bayansa ma ba a san wannan ba a tarihi. Ta yadda kwata-kwata mutum ba zai sawwara cewa wai yanzu wannan ɗan hijira ne ya zo wani gari ba. A'a, shugaba ne ya zo garin da yake jagoranci, shugaba ne wanda ya zo garin da yake wa shugabanci. Shi ya sanya ma ƙabilun Larabawa na wannan birni daban-daban sun tai masa tayin ya zo ya zauna, za su ba shi matsuguni a tattare da su. Sun tai masa wannan tayi, irin su Banu Amr. Duk unguwar da zai gitta, duk mahallin da zai gitta, musamman a wancan lokaci ɗin yadda tarihin Larabawa ya kasance, sukan haɗu ne su dunkule a waje guda, ‘ya'ya da kakanni da iyaye da jikoki gabaki ɗaya, kowanne za mu ga cewa sukan zauna ne a matsuguni guda. Unguwa ce guda kusan gabaki ɗayanta, in ka kalle ta sai ka ga duk ta dangi ce, duk dangi ne gabaki ɗayansu. Wannan al'ada ko a cikin al'ummarmu a baya akwai irin wannan, kusan ko yanzu ɗin ma za a iya samun irin wannan a wasu ƙauyuka ɗin. Za mu ga unguwa ce babba amma gabaki ɗaya dangi ne a ciki, saboda kaka ya zauna, ya iyaye sun zo su ma an ɗiba musu wajen su, jikoki sun zo, haka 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 dai. To sai zama na irin wannan tsarin suke da shi kowane mahalli ko kuma kowace unguwa. Idan manzon Allah ya ƙaraso gurin, tunda yanzu shi ya shigo birnin ne, sai su tarbe shi, su yi masa tayin zama, suna kwaɗayin ya zauna cikinsu, su samar masa ko su ba shi gidan da zai zauna ya kasance tare da su. A nan ne za mu ga akwai irin su, kamar yadda na ambata a baya, akwai irin su Banu Amr, akwai irin su Banu Salim, akwai irin su Banu Bayada da sauran ƙabilun waɗanda dukkanin sun masa tayin cewa ka zo ka zauna wajenmu ya Rasulallah, tun da yanzu ka baro Makka kuma ka dawo Madina da zama, to ka zo ka kasance tare da mu, ka zo ga matsuguni mu baka. Amma manzon Allah ya kasance yana ba su amsa ɗaya duk lokacin da suka bujiro mai da wannan tayin da kuma wannan neman na cewa ya zo ya zauna tare da su. Amsa guda ɗaya kasance yana ba su, ita ce ko cewa khallu sabilan naqa fa innaha ma'mura. Wannan ita ce amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana ba su, wato ku ƙyale wa wannan taguwa ɗin hanya, domin ita an umarce ta ne, wato ita abin umarni ce. Taguwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kanta, ita ce ya musu bayani akan cewa ita ce wadda aka yi wa wato umarni, duk inda ta je ta tsuguna ko kuma ta zauna, to a nan gurin ne Allah ya hukunta min zama. Wanda wannan al'amari yana wato da darussa masu yawa.
Da a ce ya zaɓi wata ƙabila daga cikin waɗannan ƙabilun, ko banu wane ko banu wane ko banu wane daga cikin waɗannan, musamman ma akwai manyan su irin su Banu Aus da Banu Khazraj, da ya zaɓe su ya zauna cikinsu, to zai zama wannan abin da suke da shi na rigingimu a tsakaninsu da saɓanin da ke akwai a tsakaninsu kafin musulunci zai iya ci gaba, zai zama kamar an hura wutar ruruwar wannan abin ne. Amma sai ya zamana dukkaninsu amsa ɗaya yake ba su: khallu sabilan naqa fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwar, ko ku ƙyale wannan taguwa hanya ta ci gaba da tafiya, wato ku buɗa mata hanya, domin ita an umarce ta da me? Da cewa inda ta tsuguna nan ne. To kuma haka al'amarin ya kasance, ta ci gaba da tafiya, ana ta buɗa mata hanya har ta isa wata unguwa wadda Banu Najjar suka fi yawa a nan gurin. Ta samu guri ta kwanta kusa da ko ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, wadda wannan unguwa ɗin, kamar yadda malaman tarihi suka yi nuni a kai, unguwa ce ta masu rauni, unguwa ce ta talakawa. Shi kansa Abu Ayyub al-Ansari mutum ne wanda yake rarrauna, ko kuma a ce talaka, baya daga cikin irin waɗannan masu wadata ɗin nan. Sai aka yi sa'a da kuma umarnin Ubangiji, wannan taguwa sai ta je wannan guri ta tsuguna, sai ya zama wannan ne gurin da yanzu ya kasance masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda muka sani a Madina, Masjidun Nabi. A nan Manzon Allah ya sauka daga kan wannan taguwa. Abu Ayyub al-Ansari ya ba shi masauki na ɗan lokaci ya zauna, aka shiga ginin masallaci da kuma wasu ɗakuna daga gefe, ko a ce da gida wanda ya zama Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da rayuwa a cikinsa. Wasu malaman tarihi ma sun ishara akan cewa wannan guri, wannan mahalli na wasu marayu ne, amma daga baya an siye shi a hannunsu. To wannan dai da yake abu ne da ya shafi tarihi, za mu ga irin wannan yana faruwa, maganganu sukan sassaɓa da abin da ya kama da wannan. Na Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da zama na ɗan lokaci har aka gama ginin masallaci, aka gama gina masa matsuguni, 'yan ɗakuna haka wanda ya zauna a ciki, da waɗanda ɗakunan da saura daga cikin danginsa suka zauna na Hashimawa. Birnin Madina a wannan lokaci ya samu wannan suna, wato daga lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga wannan gari ko wannan birni wanda ake kiransa Yathrib, albarkacin shigar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan gari ya tashi daga tsohon sunansa na Yathrib ya zama Madinatul Rasul ko Madinatul Munawwara kamar yadda aka fi sani. To Madinatul Munawwara ta kasance wato wani birni ne wanda yake mazauna cikinsa ana iya kasa su kashi uku. Kashi na farko su ne waɗannan musulmai ɗin waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira ya taho tare da su, muhajirun, da kuma waɗanda suka iske, waɗanda suka karɓi addini kuma suka karɓi musulmi a garinsu, wato ansar. Ta wannan janibin kenan, ɓangaren musulmi, muhajirun da ansar. Sai ɓangare na biyu, Yahudawa. Birni ne wanda yake ɗauke da Yahudawa masu ɗimbin yawa, domin sun kasance lokacin da suke aka ba su bishara, lokacin da aka yi musu bishara akan cewa annabin ƙarshe, manzan ƙarshen zamani zai rayu ne a wannan waje. Aka yi musu ishara da cewa zai rayu ne a Madina, zai ɗaukaka ne a Madina, zai kafa daularsa a Madina. Sai suka yi kwaɗayin ya zama daga tsatsansu. Ko ba komai, saboda annabawa masu yawan gaske sun kasance daga Banu Yahud, ko kuma a ce daga Banu Isra'il.
To sai ya zama sun baro garuruwansu, musamman Palestine da sauran wurare a wancan lokaci ɗin, suka dawo Madina suka tare. Akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙuraiza, waɗanda su ma suna zaune a cikin Madina, tare da cewa suna zaune ne a wani yanki nesa da sauran al'umma. A misali na irin na yanzu na zamani mu ce GRA, suna zaune ne a wata unguwa da ta bambanta da ta Larabawa, tare da cewa a cikin Madina suke, amma sun koma can gefe sun gina rayuwarsu a nan gurin. Sannan kuma akwai mushrikai da munafukai, mu haɗe su waje guda. Dalili ko shine kusan da akan abu ɗaya suke tafiya. Bambancin su shine waɗannan munafukai ne sun bayyanar da addini ko imaninsu a zahiri, amma a baɗini mushrikancinsu suke yi. Su kuma waɗancan ba su bayyanar da komai ba, sun ci gaba da zaman su wanzuwarsu a mushrikai, tare da cewa daga baya wasu da yawa daga cikin waɗannan, albarkacin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a birnin Madina, sun musulunta, sun karɓi musulunci. Sai dai a lokacin da ya yi hijira ya koma wannan birni, akwai mushrikai waɗanda ba su amshi addinin musulunci ba. Sannan kuma ga waɗannan munafukai ɗin kenan. To idan muka dawo ɓangaren Yahudawa, za mu ga cewa Yahudawa ne waɗanda kusan mafi rinjayen arzikin wannan birni yana hannunsu ne, saboda sun kasance mutane ne masu ƙere-ƙere, suna sarrafa abubuwa, su sarrafa makamai da zinare da sauransu. Sannan kuma suna harkar kasuwancin zinare ɗin. Hakanan kuma sun mallaki manya-manyan gonaki waɗanda suke nomawa. Ya zama na al'amarin ko harkar kasuwanci da ta noma da ta ƙere-ƙere duk tana hannunsu. Sai ya zama sun shakkala wata al'umma babba wadda take mai arziki, mai wadata, wadda kuma al'umma yanzu haka ma muna iya gani har yanzu sakacin al'ummar musulmi ya kai musta wadda har yanzu juya duniya da kuma arzikin duniya a hannunsu yake, wanda yake ba ƙaramin sakaci ba ne ba al'ummar musulmi suke yi. Yana da kyau al'ummar musulmi su gane cewa ya tara dukiya domin yin hidima ga addini ba laifi ba ne ba. Ta wannan janibin kenan. To idan mun koma kuma ta janibin yanzu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zauna a birnin Madina har ya gina masallaci, ko an gina masallaci, sannan kuma an gina masa matsuguni. Tafiya ta fara miƙawa, ana nan tare da sahabbai daga muhajirun da kuma ansar, ana ci gaba da koyar da wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na addini da hukunce-hukunce na aƙida na imani da Allah da sauransu. Sai ya zama a daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara gudanar da abubuwa na daula, ya fara gudanar da hukunce-hukunce ko kuma tsare-tsare waɗanda daula za ta kafu da su, tunda yanzu zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Madina ya samar da assasa hukuma wadda take a ƙarƙashinsa, kuma hukumar nan ta musulunci. Musamman lokacin da ya zamana wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ya aiko masa da umarnin cewa yanzu an ba su izini, musamman ma lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko masa, wato a lokacin da wannan aya ta sauka: Bismillahir rahmanir rahim, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sai ya zama a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara shakkala ko assasa runduna ta mayaka waɗanda za su ba addini da kuma daular addini kariya. To da yake ana nuna mani a ainihin lokacin da aka ɗeba shiri ɗin ya zo ƙarshe, za mu kwana a nan, ku tarbe mu a shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى.
مصطفى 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 مصطفى.